بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan fili namu mai tarin albarka, wato filinmu na rayuwar iyali, wato filin da kan tattauna akan matsaloli da suka addabi rayuwa irin ta iyali domin lalubo sahihiyar hanya ta inda za a yi dace a kicibis da ingantacciyar rayuwa a gidajen iyalanmu. To yau ma kamar yadda muka saba, cikin yardar Allah muna tare da bakuncin malam wanda zai ci gaba da yi mana nasihohi tare da ansa wasu daga cikin fatawoyinmu dangane da yadda za a inganta wato harkar rayuwa ta iyali baki ɗaya, wato malam limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, Ustaz Muhammad Nasir Adam. Malamu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya.
Madalla. Malam idan bai manta ba da sauran jama'a masu kallon mu, a makon da ya gabata mun tattauna ne kan irin yadda wato al'umma za su ba da gudunmawa wajen samun ingantacciyar rayuwa ko kuma tarbiyya ga iyalanmu. To alhamdulillahi malam, sai muka alkawarin cewa in Allah kuma ya kawo mu wannan mako a dai wannan maudu'i da muka ɗauka na tarbiyyar iyali, yau malam za ka ɗan duba mana ne wato ɓangaren yadda makarantu su kuma wace irin rawa ya kamata su taka wajen samun ingantacciyar tarbiyya ga al'ummar mu baki ɗaya.
Na. To, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon wannan shiri mai matukan albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, kamar yadda na ɗan sha tunatar da mu a cikin wannan fili cewa musulunci yana ganin tarbiyya wato kamar wani abu ne da Bahaushe ke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Babu wani mutum ƙwaya ɗaya wanda za a iya cewa zai iya samar da nasara wajen samar da tarbiyya ingantacciya. Dole sai an yi kama nan kama nan. To, alhamdulillah muna tahowa har yau bayani ya zo kan gudunmuwar da makarantu za su bayar. Makaranta, akwai wani mawaƙi Ahmadu Shauƙi, wato Amiru Shu'ara ake masa take, yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Yake cewa uwa, wato ya kamanta ta da makaranta. Iza a'adattaha, idan ka tattale ta, idan ka tanade ta, ita uwa kenan, to a'adatta sha'ban, ka tanadi wata al'umma tayyibal a'raqi, mai tushe mai kyau ko mai asali mai kyau ko mai halaye masu kyau, wato managarciyar dai al'umma. To a nan ne nake son mu ɗauki wannan tashbihi, kamantawa da shi Ahmadu Shauƙi ya yi wa uwa da makaranta. Kin ga akwai alaƙa a tsakanin uwa da makaranta.
Ƙwarai da gaske.
Kuma To yawwa, to kuma wato kenan idan har uwa tana buƙatar a tanade ta kafin ta iya ɗaukar aikinta matsayinta na uwa, to kin ga makaranta ita ma ashe tana da buƙatar a tanade ta a matsayinta na gurin da zai iya ba da gudunmuwa wajen tarbiyyar al'umma.
Uwa ita ce makarantar farko.
Na farko kenan. Na biyu, jagoran shiryar da al'umma, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka ɗauki tarihin tsare-tsare waɗanda ya gabatar wajen shiryar da al'umma, za ka iya cewa ya baiwa makaranta muhimmanci. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina, Hajiya, makaranta ya soma kafawa. Domin abin da yasa zan ce makaranta ya soma kafawa, masallaci shi ya soma yi. Kafin ma ya nemi gidan da zai zaunar da iyalansa, sai da ya yi tunanin masallaci. Amma masallacin nan fa a da ba masallaci ne a yau ba. Masallaci a da shine gurin koyar da al'umma, shine gurin training ɗin al'umma, shine gurin meeting na al'umma, shine gurin shawarwari, baiwa al'umma shawarwari, shine gurin taro Na zaman taron jama'a. To da abubuwa suka faɗaɗa, musulunci ya yi ƙarfi, ya yi yawa, sai aka ce to shikenan, a samu gurin yin ibada daban wanda shi ake cewa masallaci, a samu gurin koyar da jama'a daban, shi ake cewa makaranta, a samu gurin taro daban, shi ake cewa ɗakuna na tarurruka. To haka sannan a samu guri na training ɗin sojoji wanda shi ake cewa bariki. Haka dai aka ɗebo daga wato wannan makaranta, wato masallaci, aka kwacancana. To daga nan za mu gane cewa ashe inda ana magana ta sosai, to ya kamata makaranta a yi tunanin ma a ina za a yi ta, saboda muhimmancin da take da shi. Maza Allah sallallahu alaihi da ya je ya karanci garin Madina gaba ɗaya, saboda haka sai da ya ga wani guri da ya dace, sai ya ce wannan gurin na waye? Aka ce ai maza Allah na wasu marayu ne. Sai ce to ina buƙatar sa, zan yi masallaci. Sai aka ce annabi a'a, ai za a baka shi kyauta. Sai maza Allah ya ce a'a, ba za ta yiwu ba, a yi wa gurin nan kuɗi in biya. Aka kira waɗanda suka san harkar ƙasa, aka yi wa wannan kuɗi guri kuɗi. Manzo Allah ya tisa kuɗi daga aljihunsa ya bayar. Sai dai Abubakar yake cewa zai bayar, ya ce a'a Abubakar, ka bari in biya, saboda muhimmancin abin da za a yi a gurin. Hajiya, ba na so in tsawaita mana, amma abin da nake so mu ɗauka a nan gurin, wato ita kanta makaranta idan ana so ta iya ba da cikakkar gudunmuwa, to ya kamata a yi tunanin gurin da za a yi ta.
Kyakkyawan wuri.
Kyakkyawan guri.
A kyakkyawan yanayi.
A kyakkyawan yanayi inda ya dace da ita, zaman kanta take yi. Domin me? Domin misali yanzu hajiya, wannan guri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saya, da a ce ba sayan saye ba, kin ga watan wata rana tashin tashina sai ta taso.
Rigima. Har a zo ga magana watakila a rushe.
Har a zo ga maganar a rushe ko a zo ga maganar a raba da sauransu.
Haka ne. Kowa na da rabo a ciki.
Kowa yana da rabo a ciki. To saboda haka wannan bu'udun nazar, wato idan za a kafa makaranta a zamanto an yi dogon tunani, duk wani abin da ya kamata a tanada na cewa wannan guri mai zaman kansa ne, kuma abin da yasa aka tanade shi dan karantarwa, to yana da matuƙar muhimmanci a jiya.
Sani haka. Kwarai da gaske.
Abu na mai biwa wannan, wani abu da na sa wa suna al-mawqi al-geography wal strategy. Al-mawqi al-geography, wato inda za a yi ita makaranta ya zama geografiyarsa, ma'ana yanayinsa ya dace, ma'ana kada ya zama nesa da waɗanda suke buƙatarsa, kuma kada ya zama a na wani ne ba na al'umma ba ne. A'a, ya zama na al'umma ne, amma kuma al'umma ta yadda cewa wannan gurin kawai makaranta za a yi. Saboda haka babu laifi wani mutum ya ce ya sadaukar da filinsa domin a yi makaranta, wanda a musulunci shi ake cewa sadaka jariya.
Mai guda.
Manzo Allah, sadaka mai gudana. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kwadaitar da al'umma akan a yi ƙoƙari a rinka yin ire-iren waɗannan ababen na sadaka jariya. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya mutu, duk fayil na aikinsa sai an rufe, saboda babu abin da zai iya shiga ko ya fita, except wato sai fayil ɗaya kawai za a bari, fayil ɗin shigar da record na aiki mai kyau, wannan ba za a rufe shi ba. Abin da yasa ba za a rufe fayil na shigar da record na aiki mai kyau ba, manzo Allah ya ce yana da wata dama idan ya yi aiki irin wannan wanda in ya mutu ma aikin ba zai tsaya ba, kamar ka sai fili ka ce ka bai wa al'umma domin a gina makaranta, ko kuma ka sai fili ka gina makaranta ka ce ka bai wa al'umma a matsayin makaranta, to wannan sadaka ce mai gudana. To wannan muddin ana karatu a wajen, to Allah ba zai daina baka lada ba. Kai ko da an daina karatu a wajen, shi Allah tun da yadda kuka yi agreement ka ba shi wannan guri ne, to ba za a daina rubuta ma lada ba, Tunda kai baka san cewa lokaci kaza za a daina karatu a wajen nan ba.
Lada ba za a ci.
In.
Wata rigima ce ta taso aka rusa gurin ko aka dakatar da gurin ko aka daina karatu a gurin, ba ruwan Allah, ladarka zai ta baka. To wannan hajiya, idan muka duba za mu ga tun daga nan za a samu kurakurai waɗanda ya kamata a ce mun gyara su. Misali, na sani lalura takan sa mutane na kama haya ta gida a ce za a yi makaranta, a samu aron guri a ce za a yi makaranta. Wannan duka za ki iya cewa lalura babu abin da ba ta sawa, amma dai mu gane cewa ba shi ne asalin lamari ba. Banda wannan hajiya, a lokacin da muke magana akan matsayin inda ya kamata a yi makaranta, wasu mutane sai su rinka hangen cewa kamar ai zamananci ne ko boko ne a ce a samu gurin makaranta a yi aji mai tagogi, mai ƙofofi, mai waye.
Makarantu na yanzu ma har da su air condition.
Mai nesa, wanda yake da nisa da jama'a ko kuma wanda ba za a samu wata hayaniya ba sai ta makarantar. To wannan ba daga boko ba ne ko kuma ba daga ilimin zamani ba ne, ni a fahimta ta daga ilimi ne na musulunci. Domin hajiya, idan kika karanci yadda musulunci ya shirya masallaci, wanda ita ce makarantar farko, za ki ga cewa masallaci guri ne wanda gina shi da aka yi na manzan Allah, za ki ce an yi la'akari da nauyin, wato yawan jama'ar da za su shiga. Saboda haka akwai ƙofofi, akwai tagogi, har ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙofofin suka yi yawa sai ce ƙofofin nan fa sun yi wa mutanen yanzu yawa, duk wata ƙofa wacce ba ta Sayyidi Abubakar ba ya kamata a rufe ta, ta Sayyidi Abubakar kawai za a. Saboda me? Saboda ita ƙofar ya kamata a yi ƙofa gwargwadon yawan jama'a, gwargwadon buƙatar jama'a. To idan ya zama jama'a wato yawan su bai kai ga ƙofofin ba, har ta kai jakuna da karnuka da masu wuciya za su rinka bi, to kin ga akwai buƙatar a ce a rage ƙofofin. Manzo Allah ya ce duk wata ƙofa wacce ba ta Sayyidi Abubakar ba a kulle ta, saboda babu buƙata a yanzu. To kin ga idan aka karanci wannan sai a ga cewa ashe maganar in za a yi aji, kada a ce kawai duk soro a cusa yara, babu isassar taga, babu inda za a samu iska, kuma ana ɗaga murya, numfashi wannan yana shakan numfashin wannan. To duk waɗannan
ya cuɗe kamar gidan burodi.
To banda wannan, sannan kuma ya kamata a yi la'akari da cewa shi ɗan adam idan har ana buƙatar ya fahimci wani abu, to ya kamata a shirya masa wani yanayi wanda zai iya fahimtar abun ko kuma ya fahimtar da abun.
Haka ne, sami yanayi mai sanyi.
Ya samu yanayi mai kyau. Har ya zan zo, kina son ki jawo maganar air condition. Mu da muke maganar ma a samu ajin yanzu, ina ake zancen air condition?
Ke kina kana cewa a samu wuri mai iska
To ai abin da yasa na ɗauko wannan bayanin hajiya tun daga tushe, yanzu guraren da suka ci gaba, kamar yadda kike son ki ballo wannan maganar, aji zai zama ba maganar fitila ake isassa ba, a'a, magana ake ta air condition. To yanzu hajiya akwai inda suka ci gaba ba maganar air condition ake ba. A gurin gidan suna da talbijin ta kansu wacce take kawai malami zai je ya zauna a ajinsa, shine studio. In ya zauna kawai sai dai a dandanna ya ba da karatunsa bayan esin, bayan hasken, bayan kowa yana da abin zamansa da teburinsa. To ga malaminsa yana ganinsa, shi ko malamin yana. To wa'annan duka abubuwa hajiya abubuwa ne da ci gaba yake kawo su da kuma sanin muhimmancin makarantar. Hajiya, ni a nan kafin mu baki dama, abin da nake kira ga al'umma, kama tun daga hukuma har zuwa zaman tare na al'umma masu hali, cewa a tanadi makaranta mai ma'ana. Wallahi wani shashe ne na samun karatu mai ma'ana. Misali, ba na so in faɗi wata magana, kuma ina fata abin yanzu ya gyaru. Akwai wata jami'a, ba zan faɗe ta ba, inda na yi karatu a nan ƙasar ne. Jarrabawa ta ƙarshe da muka yi hajiya.
Ɓangaren Kano ko Abuja ko
A'a. A'a, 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 A dai asirta dai.
To malam, a bashi
A asirta jarrabawa ta ƙarshe.
Ji aiko wajen irin kamar tashar rediyo Kaduna ɗin nan ce.
A'a, ni dai jami'a dai ne magana.
To malam.
Ni dai jami'a ne magana. Jarrabawa da ne ta ƙarshe, wato da ni da wani muka zauna a kujera ɗaya, abin ɗorawan ya karye, babu isassun kujeru a gurin. Haka muka yi jarrabawa ta ƙarshe, kuma mun fi mu 150 a gurin. To ki gaya mun, wanda zai duba mu ya zai tabbatar da cewa kowa karatunsa ya zuba a gurin?
Ba satar ansa.
Misali kenan.
Gaskiya.
To shi malamin da zai zo ya karantar da mu, yaya za a yi ya gansar da mu gaba ɗaya? To hajiya, wa'annan ababe ne na ba da misalin su daga sama, amma kin san idan aka dawo sakandare ɗinmu, to kin san cakuɗin da ake da shi yanzu baya da kyau a aji. To firamare dama ita babu magana. A firamare za ka samu firamare mai aji yaro 80 da wani abu. To hajiya, a wannan karni na 21 a ce har yanzu ba a gane muhimmancin makaranta ba, to sai yaushe za mu gane muhimmancin makaranta? Idan ko mun san muhimmancin makaranta, ya zama ba mu tanadi isassun makarantu adadin yaranmu ba, to me muke nufi? Muna haihuwa, haihuwan nan da muke yi, ya kamata mu dubi buƙatar 'ya'yanmu a wannan ɓarɓarya. Idan misalin hukuma, ni ba zan zargi hukuma, tana iya yin ta. Harkar yanzu ta fi ƙarfin hukuma ita kaɗai, musamman tunda muna magana da sunan musulunci. Ya kamata a ce mutane su fito su ba da gudunmuwa a rinka gina makarantu masu zaman kansu, makarantu waɗanda suke za su ansa sunan makaranta, sawa'un na islamiyoyi ne ko na ilimin zamanin. Saboda yanzu ilimi ya kai, fahimta ta kai ga an gano cewa ilimin boko ba illa ne ba, a'a, aƙida ta rashin addinin musulunci ita ce illa. Idan ka yi iliminka na zamani na boko, kana da addininka, babu wani abu. Ilimin boko nan sana'a ne, musulunci bai hana sana'a ba. To saboda haka ne nake ganin hajiya, a gaskiya wato akwai buƙatar musan muhimmancin makaranta mai kyau wajen ba da wato tarbiyya mai kyau. Idan har aka ce makaranta ba ta da kyau, to fa gwargwadon yadda makaranta take da rauni, gwargwadon yadda za ta yaya ɗalibi kenan. To wannan shine abin da nake so in ce kafin mu shiga gaba, hajiya.
To
kafin ba sai me za ki ce ba.
Jama'a masu kallon mu, kuna biye da mu, kun ga malam ya ɗauki wato lokaci mai tsawo wajen wato yin bayani dangane da yadda makaranta ya kamata ta kasance wajen saboda la'akari da irin gudunmawar da za ta bayar wajen inganta tarbiyyar wato yara, wanda muke ta faman cewar tarbiyya a wannan zamani da muke ciki ta lalace ƙwarai da gaske. Kuma malam ya yi kwatanta wato ita wannan makaranta da ƙasar da wato uwa, ganin cewar idan aka samu uwa ta gari, ita ce babban makaranta da za ta tallafa wa ita wannan makaranta, da ita a wannan makaranta ake samun hannu da yawa waɗanda suke taimakawa, malam in na faɗa daidai, wajen koyar da tarbiyya. Domin akwai malamai, za a samu malamai na Arabiya, za a samu masu koyar da ilimin zamani, da akwai masu koyar da wato sanayya ta halayyar ɗan adam da yadda ya kamata kai cuɗanya da wannan da wancan da dai makamantansu. To saboda haka idan aka samu wato kyakkyawan yanayi inda za a kafa ita wannan makaranta, to a nan ne fa ake sa rai da samun wato gurin da za a koyi ingantacciyar tarbiyya wadda za ta kawar da dukkanin irin 'yan ƙananan fitintunu da suke tasowa, musamman ma a 'yan kwanakin nan ko kuma a wannan zamani, a wato tare da matasanmu ko yara zan ce gabaki ɗaya. To malam, ina gani tunda mun yi kyakkyawar shimfiɗa dangane da yadda makaranta ya kamata ta kasance, wato yanayi da irin abubuwan da ya kamata su kasance a tare da ita, to shin malam, ita wannan makaranta bayan an tanadar mata duk waɗannan abubuwa da ya kamata a tanada, an tanada an same su, muƙaddara an samu wato makaranta sahihiya kamar wato ta wancan zamani ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke kwaikwayo da shi, malam, me ya kamata a ce an sama daga wannan wuri?
Ya yi kyau hajiya. Ina so in yi ƙarin bayani a nan. Bayanin da nake so nake in faɗakar da mu iyaye cewa zuwa makaranta yana da amfani.
Amfanin zuwa makaranta ba wai kawai ka iya karatu da rubutu ba ne. Amfanin zuwa makaranta ba wai kawai ka samu ilimi na wanda yake cikin littattafai ba ne. A'a, zuwa makaranta zai baka damar sanin yaya ake mu'amala da mutane. Da zuwa makaranta ne za ka san waye na sama da kai, ya za ka yi mu'amala da shi, waye na ƙasa da kai, ya za ka yi mu'amala da shi. Sannan da zuwa makaranta ne za ka san yaya za ka tsara rayuwarka. Da zuwa makaranta ne za ka samu amal, wato buri na me ya kamata ka sa a gabanka a rayuwa. Domin ɗan adam idan babu buri a tare da shi, to rayuwarsa sai ta tsaya. Saboda haka za ki ga makaranta, in dai ta ansa sunan makaranta, to ba za ta yaye ɗalibi ba sai ta kimsa masa wani buri na sama da shekara 50 ko 100 a gaba. Makaranta, Hajiya, idan ta ansa sunan makaranta, to idan mutum ya gama ta, to ba sai an gaya wa wani cewa wannan ɗan makaranta ba ne. A yau, Hajiya, makarantunmu suna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya sa makaranta, abin da take buƙata na farko, Hajiya, shine bayan ta samu ita guri, al-mawqi al-geography wal strategy, wato gurin da ya dace a yi ta, an gina ta yadda ya dace, to abu na farko da take buƙata, tana buƙatar malami alkufu'u lil mihna ad-dirasiyya, wato tana buƙatar malami wanda yake ya dace da harkar koyarwa. Hajiya, a yau galibin malamai za ki ga cewa ba su dace da koyarwa ba, ba don ba su da ilimi ba, ba don ba su koyi harkar koyarwa ba, a'a, saboda idan da za ki bincika binnin zuciyarsu, ba sha'awar koyarwa ce a ransu ba. Ita kuma koyarwa, abin da take buƙata, tana buƙatar mutane 'yan baiwa, mutane waɗanda suke Allah ya halicce su da sha'awar koyarwa a birnin zuciyarsu. Domin koyarwa, Hajiya, tana da wahalar da idan ba sha'awar koyarwa kake da ita ba, ba za ka iya jurewa takalifu na koyarwa ba har ka amfanar da wani. Abin da ya sa, Hajiya, duk ɗan adam ɗin da ke ga cewa ya amfanar da wani, to fa sai da ya wahal da kansa, sai da ya manta da kansa, sai da ya tirsasa wa kansa, kana zai iya amfanar da wani.
To, alhamdulillah malam, gashi ka ɗauko bayani kuma ana nuna mana cewa lokaci ya yi halin nasa. Amma insha Allahu malam, in Allah ya ba mu damar kasancewa a raye, mako mai zuwa za mu sake dawowa domin a tattauna akan wannan wato matsala da muka fara ɗaukowa, muka fara magana a kai. Mun yi kyakkyawan bayani dangane da yadda makarantun ya kamata su kasance na wurin koyarwa. To yanzu kuma mun shigo gurin yadda za a yi a koyi ita wannan ingantacciyar tarbiyya. Ma'ana an ɗauki malami a matsayinsa na wanda zai koyar. Kuma ko shakka babu, ba ma malanta ba kaɗai malam, duk sana'ar da za ka yi, duk abin da za ka yi a rayuwarka, in baka da sha'awa akan wannan abu, to tabbas ba za a samu akasi a tare da shi. To amma insha Allahu, in Allah ya kai mu mako mai zuwa malam, za mu tashi a nan inda za ka yi mana kyakkyawan bayani dangane da shi wato wannan cika buri ko kuma wato sha'awa a cikin zuciya kafin ka ɗauki abin da za ka aiwatar a kansa a rayuwa. Madalla, mun gode malam ƙwarai da gaske da aka samu damar halarta. Jama'a masu kallon mu, insha Allahu mako mai zuwa za mu kasance tare da ku, inda kuma za mu dora akan wannan maudu'i da muka ɗauka na ma wato ingantacciyar makaranta wurin koyar da tarbiyya. A madadin dukkanin abokan aiki na waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shirin, nake cewa sai wani satin in Allah ya kai mu. Bisalam.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.